تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa ma wani masallacin na Ibn Baz rahimahullah don ci gaba da karatun da muka saba cikin littafi na Sharhu Nawaqidi al-Islam na Salih al-Fawzan hafizahullah. Kafin haka, wannan abin da ya faru a cikin sallah na mikron nan da ya samu taɓuwa ko ya samu matsala, ya kamata idan akwai ma'amumi ba wanda ya iya gyara, ba matsala ya miƙe gaba, ya tai gaba sai gyara abun sai ya dawo baya, tunda cikin maslaha ce ta sallah, sallah ba ta ɓace ba, sallah kake ba ta ɓace ba. Saboda malamai suke cewa abu idan yana cikin maslahar sallah kai aikata shi a cikin sallah, to sallah ka tana nan ba ɓace ba. Da tsaya a kasa shi abin da liman yake huɗu na karatu, gwamma ka yanke sallar taka ma in ka sowa, duk da cewa baka yanke sallar taka ma ka je ka gyara, ka durƙusa ka gyara abun sai ka dawo ci gaba kawai zaka da sallar taka, ba wani matsala ba ce. Kamar idan ka gan kunama ko maciji a gaban kana sallah, me hukunci? Tsaya zaka ta zo ta halbe ka dan kawai baka da tunani, kashe ta zaka yi kuma ka ci gaba da sallah ka yadda kake, ba sai ka sake ba, sai ka mimita sallar taka ba. To wannan abu idan ya faru a gobe yana iya faruwa a kullum. Kai wanda kike nan in ka iya gyara, ba wanda bai iya ba, ka sa kanka gaba kawai ka yake gyara ya ji. Na biyun kuma akwai yaro na Abdullah, mutum ne mahalicin Qur'ani, yaro ne gashin azumi. Wani ya taɓa min tambaya a can ina masallacin Sumayi, ya ce shin ya halatta yaro ƙarami ya zo ya ba da sallah? Yana min wannan tambaya, na san me yake ni, na san wa yake ni kuma, amma dai suna ba shi jawabi yadda dai musulunci ya shar'anta. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa akwai yaran da suke ba sahabbai manya sallah, yaran mai shekara 6, 7. Ga qissa ta Amr bin Salima. Amr bin Salima, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bashi izini. Amr bin Salima sahabi, tun yana shekara 6 ko 7 yake ba danginsa sallah, liman har ya shekara 80. Amma kuma wa ba shi inci, wa ba shi inci cewa ba da sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shekara 7 yake ba mutane sallah, mahashin Qur'ani. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ummukum aqra'ukum li kitabillah, ko ya ummun nas aqra'uhum li kitabillah. Wanda zai iya cancanta da limanci shi wanda ya san littafin Allah, mahashin Qur'ani kenan. To idan akwai yara wanda mahaddata ne kuma sun sa abin da suke, ba laifi idan sun shiga sahun farko a ƙyale su, sun yi mu cancanta ne shiga sahun farko saboda su mahalarta ne.
Kuma ya cancanta su yi gwagwarmaya da manya.
A ba gwagwarmaya ba, Alhaji shi ne wani magana na a'a, kai ina zuwa kanka, kai abin da kai mai kyau ne, Allah saka wa da alheri a kan shi, mai kyau ne ke abin da kai yanzu kai ba kai nake ba raddi ba, mas'alar ce ya kamata mu santa.
Mas'ala ku riƙa koya musu.
A'a, ba zancen da ake ba, ke abin da kai kyakkyawan niyya, wallahi na muka zato mai kyau, zato ne mai kyau nan ma, saboda cewa yaro bai halatta ba ga manya suna da ya shiga. Amma abin da nake so, idan maharcin Qur'ani ne kawai ke da tana ba san maharcin Qur'ani ba ne shi ne, amma gwagwarma ban sani ba, ban ganta ya gwagwarma da manya ba, gwagwarma kai da manya ban ga wannan abu ba.
Malam ya taho, malam wanga ya taho.
Malam Khidr.
Wannan da Malam
To.
Sun taho ya shigo.
Shi ya kiran sallah yi shi.
Da ya kiran sallah baya yake da
Baya yake can gaba baya.
Baya kaɗan bai yi da shiga Suka taho ne sai suna kuma na jami'a kai ko baya.
Bai iya shiga sahun ba. Haka ne.
Kenan a riƙa koya musu.
A wannan mai kyau, amma dai idan yaro maharci ne ba matsala a bar shi shiga tsohon farko. Idan dai maharci ne kuma ya iya sallah, to wannan yaro yana so ya ce muku maharci dan gobe ko ya shiga tsohon farko ma ka a ganinsa. Amma idan wani wanda bai da hadda, wannan ba matsala, wanda ya kowa can baya a hidda shi. Amma wai dan gobe a san shi, tana ba mu san shi ba ne a yau, ba mu san cewa maharci ba ne. Mutum ne wanda yake da hadda kuma da itqan, har da mai ƙwari ba ta wasa ba. A zamanin Umar bin Khattab, me ya jawo matsalar cewa me yasa aka tara Qur'ani a waje guda? Saboda an fara kisan makarantar Qur'ani. Dan shi ya ce a tara Qur'ani waje guda. Dan waɗannan mutane idan muka rasa su a cikin mutane, a cikin musulunci shikenan mun rasa musulunci. Mu mahalarta yau muke su, muna buƙatar su irin waɗannan mahalarta yara da manyan da ƙananan su gaba ɗaya muna mutunta su. Ke yana da kyau a san shi, shi mahalarci ne, ko gobe ya za shiga sahun farko, ko da yadda ni ya gwagwarmaya misali, ba matsala ya shiga gaba, ya hini cancanta. A san shi mahalarci ne. Allah sa kama da alheri a shi. Kai ka yi kyakkyawan niyyar taka, gashi na Abdullah. Sai mu ci gaba da karatu. Kenan muna kan mas'ala ta ula, ko za mu tashi a kanta, ta nawaqil islam, abubuwan da suke warware musulunci. Yau za mu tashi akan mi? Ashirku fi ibadatillah. Ita ce farko, ashirku fi ibadatillah ta'ala, shirka game da bautan Allah subhanahu ta'ala. Wannan yana daga cikin manyan abubuwa ko ayyukan da yake sa mutum ya fita daga musulunci idan ya aikata shi. Shirka shi ta ɗauko asali ita shirka. Da zamanin Adam alaihi salam babu shirka, har zuwa zamanin kusan zamanin Nuh alaihi salam babu shirka, ba taɓa yin shirka ba. Da shi Allah subhanahu wa ta'ala yake kana nasu ummatan wahidatan فبعث الله نبيين مبشرين ومنذرين. Sun kasance mutane a zamanin Adam umma, addinin su guda, ay millatun wahida, addinin su guda ɗaya tak, addini guda suke bautata ma Allah subhanahu ta'ala kaɗai suke, ba su bautata ma kuma ba a bautata ma gumaka, ba a bautata ma mala'iku, ba a bautata ma rana ko wata ko abin da ya kama da haka. Ummatun wahida, al'umma ce wadda addinin ta guda, tauhidi kawai. Sai daga baya Allah subhanahu ta'ala ya aiko manzanni a kusan zamanin Nuh, lokacin da yadda Ibn Abbas yake gaya mana, lokacin da mutane suka ce ya kamata mu yi, ko shaitan auha ilayhi, ya musu wahi cewa ya kamata mu yi gumakan wa'annan mutane salihin, sai da ya zano su, su ne suwa? Ha, wa qala la tazarunna waddan, ha, wa suwa'an, wa ya'uqa wa nasra wa nasra. Wannan guda biyar asma rijal salihin, mutanen nagartattu a zamanin Adam, kusan zamanin Nuh, da suka mutu, shaitan auha ila qaumihim, shaitan sai ya wahayi zuwa ga mutanen cewa waɗannan mutane bai dace ba a ƙyale su ba, a manta su, a manta su a cikin tarihi. Ya kamata a yi wani abu da zai sa mu tuno da su, a yi souvenir su kenan ko. Sai shaitan ya ce abun da za ku yi, ku yi gumakansu, kuma ku sunanta ma kowane gumki da sunayensu, da sunan ɗaya daga cikinsu guda biyar kan. Sai suke haka. Da suke haka su ba su bautata musu ba, ije Ibn Abbas, sai da tayya ta yi tafiya, shaitan dama tarko ya musu. Da tayya ta yi tafiya, jikokin nasu da suka sai suka ce ai aka manta ilimi, nusiyar ilm. A cikin hadisi ai nusiyar ilm, an manta ilimi samsam, babu ilimi, jahilci ya zo ya mamaye mutane.
Sai suka ce to mutanenmu ko kakanninmu na da mai suke bautata ma? Sai suka ce ai gumakan nan ne suke bautata ma. Shaidan ya nuna musu ce ga abin da suke bautata ma. Sai suka zo suka kufa akan wannan gumakan suna bautata musu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya aiko Nuh alaihi salam. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabl an ya'tiyahum azabun alim. To wannan shine asalin farawan shirka a cikin mutane. Da babu ita shirka samsam, ba a santa ba. Daga baya ne ta zo, kuma waɗanda suna asali da suka kirkiro shirka. To dai shi ma da ke ce farkon abin da ke warware mutum ko musuluncin mutum shine shirka, ita ce shirka. Kuma ita shirka, me ake ni da shirka? An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ma'anan shirka kenan. Yanzu mun gane asalin inda shirka ya faru. Yanzu me ma'anar shirka? An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ka sanya ma Allah subhanahu ta'ala abokin tarayya. Za mu zo a cikin abubuwan. Wa huwa khalaqaka, alhali cewa Allah subhanahu ta'ala shine mahallicinka. To malamai su ce an taj'ala lillahi niddan fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Ka sanya ma Allah subhanahu ta'ala abokin tarayya a cikin mi halittar tashi, a cikin ayyukan sa da yake arzatawa, ba da aihuwa. Misali, idan muka ɗauka halitta tana ba za ka gane haka ba. Mu zo wajen aihuwa. Yanzu wani zai zo ya ce maka wani ma yana iya ba da aihuwa, in ba Allah wake ba da aihuwa? Muna zaune a wani masallaci lokacin wani malami yana darasi, Malam Sani, masallacin Somaliya a can, yana wa'azi akan wannan tauhidi. Akwai wani wanda ya taba cewa ya tashi a gaban shi yana suna ta jayayya da shi, fi da Malam Sani. Malam Sani bai jayayya da shi, hankuri yake ba shi, Allah baka hankuri, Allah baka hankuri ke ce mishi. Ke zaka ce Allah shi kadai yake ba da aihuwa? Ni na san malamin da yake ba da aihuwa a nan garin. Allah kai haka yake ce mishi, ya zahi ya tashi na wannan abu. Shi Malam Sani ba shi hankuri ke, Allah baka hankuri shi. To kaga mutanen wanda suke ba san tauhidi ba yawancin su, wallahi sai ka shige su zaka san cewa sun tauhidi. Wannan malaman koye musu suka yi komai, ba sa karantar da su, sun bar su kamar dabbobi, ba karantar da su suke ba. Har aihuwa maka ce akwai wani malamin da yake ba da aihuwa banda Allah subhanahu ta'ala. Ka gani? To ka nan ya faɗi. Irin waɗannan mutane sun guwa faɗuwar was, sun shirka da Allah subhanahu ta'ala, kamar sun haɗa Allah subhanahu ta'ala da wani a cikin ayyukansa. Arzitawa, wake arzitawa? Sai Allah subhanahu ta'ala, huwa Razzaq, shine mai ba da arziki, mai arzitawa. Ba wanda ya isa baka arziki ba Allah ya ma arzikin. Ko ba ya baka labar kullu 20 ba wanda zai iya a ya ma arzikin in ba Allah subhanahu ta'ala. Amma sai kaga wani zai so ya ce wani yana arzitawa, babu wanda ya arzita sai Allah subhanahu ta'ala. To idan ka faɗi wannan zancen, to ka shirka da Allah subhanahu ta'ala. Ka mutu, idan ka mutu akan haka, ka mutu kana mushriki, dan wuta. Kuma za mu zo akan ayoyi da suke nuna haka. To shine shirkullah ta'ala fi rububiyyatihi. Na biyu kuma fi uluhiyyati, wanda yake kasancewa a cikin kaɗai ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta, a haɗa wani abu da Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta. Dan shi yanzu suka zo ta'rifin tauhid, malamai sai su ce at-tauhid huwa ifradullah ta'ala fi ibadatihi, kaɗai ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bautarsa shine tauhidi. Kenan kishin haka ita ce shirka. Ka bauta ma wani abu can daban tare da Allah subhanahu ta'ala, wannan kai shirka. Kamar wanda zai bauta ma gumaka, wannan an same shi a mutane wanda suka wuce suka gabata, duk da cewa ana samun shi a wannan zamani, amma kaɗan ne za ka same shi cewa musulmi wanda yake cewa da'awar musulunci ya afka ma wannan shirka, cewa sa gunki gaba na bauta ta mishi, ya yi ƙarfin haka. Hankalin shi bai ɗauka wannan abu, bai ɗauka wannan raini, yana ga wannan cewa kaskanci, ya zan sa gunki wanda bai ji bai gani ina bauta mishi. Shi wai musulmi ya gane wannan abu. Musulmin da yake shirka mushriki ne, amma bai bauta ma gunki, bai yarda cewa ya bauta ma gunki ba, ya gane, amma shaidan sai mai wayo ta yanda bai gane. Sai shi ka zo, idan ne ka gane yanzu wa'annan abubuwan ba abun bauta ba ne su gumakan, ka zo ni zan kai ka inda za ka samu wanda za ka bautata ma, su ne wa kabare.
Sai ya su yake su ga kabura, ga shehinai misali, suna bautata musu kuma bayan Allah subhanahu ta'ala. Sun yi shirka ko ba su yi ba? Sun yi shirka. Ta wannan shine shirka fi ibadatillah, ka hada Allah subhanahu ta'ala da wani abu a cikin bauta, kana bautata mishi, ko da kana bautata ma Allah subhanahu ta'ala kai shirka. Dama kafirai da suka wuce ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai sun san akwai Allah subhanahu ta'ala, sun sani. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wala in sa'altahum man khalaqahum, duk za su ce Allah subhanahu ta'ala shine mahallicin su, mahallicin. Sun san tabbas akwai mahallicin, amma dai ba su bautata mishi ba, sun bautata ma gumaka. Me yasa suka bautata ma gumaka? Dan sun ce wai gumakan nan za su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, kaman kama hannu ne suka yi da gumaka. Kuma Allah subhanahu ta'ala bai ce musu haka, ƙarya suka ma Allah subhanahu ta'ala, Allah bai ce musu su yi haka ba. To tashabahat qulubuhum, a wannan zamanin wanda za su bauta ma kabare su ma haka za su ci, ai muna bauta ma wa'annan kabare waliyai shehinnai misali dan mu samu kusanci ta hanyar su zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Yawancin su idan ka ɗauka na sofiya, yan shi'a, duk suna haka. Ka je wajen yan shi'a ka ga wannan shirka mai yawa ce a wajen su yan shi'a. Guda ne mutum wanda zaka hidda ko mutane zaka hidda wanda ba sa wannan abubuwan, Ahlus sunna wal jama'a tun asali. Saboda ma Ibn Taymiyya, a'a, Ibn Taymiyya malami ne a wajen su, masani ne, suna mutunta shi, amma ba su ba shi matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala su riƙa bauta mishi. Waliyan mu ai suna da yawa, in dai waliyai ake cewa waye wali? Allah subhanahu wa ta'ala ya huɗu mana waye wali. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Wannan suna awliya wanda suka yi imani kuma sun kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da su malamai dubun ne magabata wanda suka yi imani suka kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta, amma duk da wannan ba mu je muka bautata musu ba. An san kabarin nasu ba? An san kabarin nasu inda suke, yawancin su an san da suke. Idan dai bautan Allah subhanahu wa bautan wani abu ta inganta, ko bautan shehi ya inganta, ko bautan Ibn Taymiyyah ya inganta misali, waye shi cancanta wajen wannan bautai? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da wannan addu'a yake, Allahu la taj'al qabri wasanan yu'bad, ya Allah kaka sanya kabari na abun bauta da za a zo a bautata mini. Addu'a ce alaman cewa zaka ci, alama ko dalili ne mai ƙarfi cewa duk wanda ake bautata mishi a wannan zamani to ba mutumin kirki ba ne. Duk wanda ake bautata mishi ba mutumin kirki ba ne. Tun annabi ya addu'an nan, kun ga annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a bautata mishi, ya kiyaye shi, ba wanda ya isa ya bautata ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko a ji ana kawafi akan kabarinsa. To ka ɗauko malaman sunna gaba ɗayan su tun zamanin sahaba, tun zamanin tabi'in, su Imam Malik, su Imam Ahmad bin Hanbal, su Imam Shafi'i, su Imam Abu Hanifa, wa ke bautata musu? Ka je kabarin su ka gani, ba wanda yake bautata musu. Allah ya kiyaye su. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake kiyaye, ya kiyaye saboda mutane nagartattu waliyai. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ba su kariya kan wani ya zo ya bautata musu. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare Qur'anin sa, waye sai ya kare a cikin ko ya rige a ciki? To haka ne ya tsare mutane bayan sa salihin awliya'ullah. Wannan su ne waliyai na gaske wanda ba a bautata musu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya koka wannan ni nauyin cewa ka a bautata musu sai shi. Amma in ka ana bautata ma wani can daban, to kasancewa ba mutumin kirki ba ne. Har su ma suna wannan shaida a cikin malaman nasu wanda suka gane ko wanda suka kusa ganewa, za su ce wannan wanda ake bautata mishi ba ma musulmi ba ne ba, balantana a ce mishi waliyi. Ba sai ka zama musulmi zaka zama waliyi, mataki na wali ta kamsa, sai ka zama musulmi, sai ka musulunta tukuna zaka zama waliyi. To wani daga cikin malaman nasu na wannan zamani sai wallafa littafi akan wani shehu daga wanda ake bautata musu, sai ce wannan mutumin ai ba ma musulmi ba ne, balantana ma a bautata mishi, balantana ma ya zama waliyi kai, ba ma musulmi ba ne, balantana ya zama waliyi. To ka yawancin wanda ake bautata musu to ba mutanen kirki ba ne, mutane na banza wajen Allah subhanahu dan shi Allah subhanahu ta'ala ya ƙyale su a bautata musu ran tashin kiyama kuma su shiga uku, su da wanda ya bautata musu. Amma mutumin kirki, mutanen kirki sam ba ka samu cewa an je an bautata musu. Bincike tarihi ka gani.
To wannan shine shirka, ka bautata ma wani can daban, ka haɗa shi da Allah subhanahu ta'ala, ka bautata mishi. Wannan shine shirka, kuma ita ce shirka mi ashirkul akbar. Dan shirka kashi biyu ne. Ashirku fa shirku nu'ani, fa shirku akbar bihi khuludun nari iz la yughfar. Na farko ita ce shirka, babban shirka, bihi khuludun nar, ta hanyar shi mutum zai dawwama a cikin wuta, saboda Allah subhanahu ta'ala bai gafarta ma mutum da yake shirka. Za mu zo akan wannan ayoyin wanda suke nuna haka da hadisan. To shirka kenan nu'an, kashi biyu ne kenan. Akwai shirka cikin rububiyyatillah, akwai shirka kuma fi ibadatillah. Wannan ita ce kuma mai muhimmanci. Nan ne inda aka faɗi za ka samu cewa mutum ya imani cewa Allah subhanahu ta'ala shine mahalicci, shine mai arzikawa misali, amma sai wajen bautan ne bai sa ya kaɗe tashi a cikin bauta. Musulmi ne kuma ya jana bauta ma wasu abubuwa can da wanda ba Allah subhanahu ta'ala. To wannan shirka ce, babban shirka, wanda idan mutum ya mutu akan ta ba shi ba mi ba aljanna. Za mu zo akan ayoyin da haɗarin shirka. Kuma na biyu, nau'i na biyu shine shirkul asghar, karamar shirka wadda bata kai babban ba. Ita mutum idan ya mutu a kanta ba a ce zai dawwama a cikin wuta, wutan jahannama. A za a mai azaba, yastahiqqu al'azab in ji malamai, ya cancanta a mai azaba, amma dai ba zai dawwama ba a cikin wutan jahannama. Kamar riya, riya tana cikin shirkul asghar. Me riya? Ka zo ka yi abu don da a yabe ka, ka yi sallah, ka kyautata sallar taka saboda wani yana kusa yana kallon ka. Ka riya ko? Wannan sallar taka ta zama kaman babu, baka da ladanta. Amma salloli da ka yi su masu kyau akwai ladan su ai. Kenan kai musulmi ne har yanzu, ladan wannan sallar ne ba ka samu. To wannan riya ana cewa shirkul asghar. Da shi malaman suka kasa shirka kashi biyu, ashirkul akbar da shirkul asghar. Kenan riya tana daga cikin shirkul asghar. Haka na rantsuwa da Allah da wani wanda ba Allah ba, rantsuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna hali, la tahlifu bi abaikum wala ummahatikum, kaku rantsuwa da iyayenku a dunkule ne, kaku rantsuwa da su. Ayi hani akan wannan. Kenan duk wanda zai rantsuwa da wani abu wanda ba Allah ba, to yayi shirkul asghar, ba babba bace wannan, ba ta dawamar da mutum a cikin wutan jahannama, amma yayi babban abu, babban laifi wanda yastahiqul azab, sai an mai azaba akan haka. Akwai abubuwa diya wadda Hausawa suke rantsuwa da su, kamar mi ta ƙuran ƙasa ko da ƙarnasa, ita ce ko duk ɗaya ne ko da me kuma yau haka. Wannan shirka ce ma dan mi wan doguwa ita mace ce wannan, ha aljanna ce kawai. Wannan wajen ba ta shiga cikin shirkul akbar ba. Wannan da aljanna za a yi rantsuwa kuma, Allah musta'an. To kaga mutane yanda suka halakar da kansu. To duk wanda zai mutu akan babban shirka ba shi ba aljanna. To yana daga cikin abubuwan da za su warware musuluncin mutum babban shirka fi ibadatillah. Sai mu shiga sharhi. Malam sai kace a'zamu anwa'ir ridda, manyan ya da cikin manyan nau'uka na ridda. Ya bayyana wani mai ridda shine hita daga musulunci gaba ɗaya kwata-kwata. To mutum da ya shirka shi kenan ya hita daga, ya tuɓe daga musulunci, ba musulmi a sunan shi ba, ko da yana sallah, ko da yana ce la ilaha illallah, ka haɗa Allah subhanahu ta'ala da wani abu can daban, to ka ridda. Zai zo akan tsahi, tsahi yana can gaba, ba za mu yi magana akan tsahi ba yanzu. Shi ma nau'i ne shirka, amma yana da can gaba, shi ma na ciki cikin goman nan wanda suke warware ma mutum musuluncinsa. To sai ce a'zam anwa' ridda ash-shirku fi ibadatillah, kai shirka a cikin bautata ma Allah subhanahu ta'ala, ka hada shi da wani abu. Sai ce bi an ya'budu ma'a Allah ghayrahu. Me ma'ana haka? Ka bautata ma wani abu tare da Allah subhanahu ta'ala, karke shi abun bauta. Sai ya ce misali, babban misali, sai ka an yazbaha li ghayrillah, kamar ya yanka ma wani abu wanda ba Allah, yanka ma aljanni.
Kama aljanni yanka ibada ce mai zaman kanta. Mun yi zancen yanka sosai a cikin wancan littafi. Allah subhanahu wa ta'ala ke fasalli li rabbika wanhar. Kamar yadda zaka yi sallah ka kade ta Allah subhanahu wa ta'ala a sallarka, to haka na ayyankan ma zaka kade ta Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Kuma idan zaka yi yanka akan abun yanka sai ka ambato mi suna Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Wannan shine ke nuna cewa dan Allah kai idan ka yi bismillah akan ta misali akan abun yanka. To zabah malamai sai suka kashi kasa zabah kin kashi biyu. Akwai wanda shari'a dama ta shar'anta mu, kaman yankan layya misali, ibada ce mai zaman kanta, kai yankan layya ka samu lada. Kaman yankan suna misali, kai yankan suna ka samu lada, shari'a ta shar'anta ma. Yankan hadaya misali, idan ka ta hajji za ka yi tamattu'i ko za ka yi nau'i na hajji wanda ake cewa tamattu'i, shi akwai yanka a cikin shi. Saɓanin ifradi ai ba yanka a cikinsa. Qiran kuma ba zai iya yin sa? An san qiran ko ba a san qiran? Anwa'un nus qiran akwai sauqul hadi, akwai ka ɗauka wannan dabbar taka tun inda ka taso ka je da ita. Yanzu wa zai iya wannan dabba? Za ka sa cikin jirgi ta samu wurin shiga? Ka gani babu qiran a yanzu. Duk cewa tamattu'i yahi falala. To a cikin tamattu akwai yanka a ciki. To wannan ma ai Allah subhanahu wa ta'ala ko shari'a ita ta shar'anta ma. To irin yankan da shari'a ta shar'anta ma kala kala uku nan ibada ne masu saman kansu, ka yi su ka samu lada. Kuma akwai yanka na jin daɗi na cin nama kawai, wannan shi ma mubah ne. Wannan ba a ce mata ibada, mubah ne, ya halatta ka yi yanka saboda ka ci nama, mubah ne. Wannan ba mu sa su a cikin wancan layi, sai dai ƙasa da wancan layi. Wancan ibadu ne masu zaman kansu, wannan ma ibada ce, amma dai ka yi ne saboda ka ci nama, kuma shari'a ta shar'anta ma. Lada za ka samu don kayi ka ci nama? Na'am. A ba ciyarwa, yanzu ka ci nama aka ci, ba ce ka yi ciyarwa, ka yi sadaka ba. Ai sadaka ita ma ta shiga can. Yanzu ya halatta kawai shi kenan. Eh, ba lada za ka samu, kamar ka sha ruwa ne, in ka sha ruwa lada za ka samu. To yankan ma saboda ka ci nama ba ladan za ka samu, amma dai shari'a ta shar'anta ma, wannan ya halatta kenan. To kuma akwai yanka na shirka wanda bokaye suke da matsaha, su ma aljanni yanka misali, ko wani abu yanka can da yawanci aljanni ake ma yanka. Su jahiliya gumaka suke ma yanka lokacin kayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kusan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk jahiliya idan za su yanka gumaka suke doka. Misali dabban akan gumki za su zo, ko ƙarshen gumkin za su zo su yanka ta. Kenan gumki aka ma yanka, ba Allah subhanahu wa ta'ala kama yanka. To shirka ne. Dan shi ma da ya ba mu misali shi ka an yazbah li ghairillah, kama wani abu can yanka, to kai shirka, ka hita, ka tuɓe sam, ka hita daga musulunci, ba sunan ka musulmi ba ayi. Ko ba kai da kanka kai ba, ko ka ba ma ayi, ka ba da ayi ma kai shirka. Kake tsammanin cewa sai kai da kanka, a ka ke ma malami misali, akwai da suke haka, malam boka, ko ka ɗauka dabba ko ka yi wajen shi ya ce to sai ka kawo zabiha, sai ka kawo abun yanka. Akwai wanda shirka ne nasu, akwai wanda kuma ba shirka ba ne, kwaɗai ne kawai. Wannan kwaɗai ne kawai. Akwai mayaudara a cikin malama, sai ya ce maka ka abun yanka, wannan abun naka idan ba kawo abun yanka ba, ba za ka samu biyan bukatun naka ba, kawo sai a ma addu'a. Shi kawai yana sai shi nama shi da iyalin shi su more kawai, shi ne wani fatta shi kawai. Wannan ba shirka yi ba, amma akwai wanda su shirka ne suke, aljanni shi yake sa su. Eh, kuna so in biya muku bukatun naku, to sai kun yanka, sai kun min yanka. Aljanna kuma yana iya biya bukatu wanda shi zai iya. In ma satowa ne zai iya sato ya kawo musu, ya iya wannan abubuwan duka da izinin Allah subhanahu ta'ala. To dan shi ba misali shirka ka zabhi li ghairillah, sai shi au yanzura li ghairillah, ko ya alwashi ma wani abu can da ai an sa alwashi, ya alwashi ai Allah subhanahu ta'ala ibada ce ya shar'anta ta, shari'a ta shar'anta mun yi alwashi, ba kan ce kenan ka ce idan Allah subhanahu ta'ala ya ma kaza, ke ma za ka mai kaza. Dan shi an ce fa innaha la, annabi sallallahu alaihi wasallam la tustakhrij illa min bakhil. Alwashin nan ba a sami sai cikin marowaci. Yanzu Allah subhanahu ta'ala sai ka mai shar'i, sai ya ma kaza za ka mai kaza.
Ka gani alama cewa kai mutum ne mai tauri, mai rowa. A Allah kai kike ma rowa, sai ya ma kaza zaka mai kaza, sai ya biya ma bukatun ka zaka mai azumi. Shi ya halatta alwashin, amma kahin ka yi shi kakka yi shi yayi, rishin yin sa yayi. Amma idan kuma ka lazimta ma kanka ka kamu dan na'u, dole sai ka cika alƙawari. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawma kana sharruhu mustatira. Sahabbai suna cika alwashin nasu idan suka idan ka ce ya Allah, idan ka biya min bukatuna kaza, ko ka bani matsayi na kaza, ko ka bani kuɗi, zan yanka in misali kuɗi, in ka min arziki misali, ya Allah, zan yanka in sadaka anguwa gaba ɗaya, in yanka saniya misali musu sadaka. To sai Allah subhanahu ta'ala ya baka kuɗin, to wannan dole sai ka yi shi. Ko idan ka bani kuɗi zan ma azumi kwana ɗaya misali, ko kwana uku, ko ma wata ne, to dole sai ka yi. To shine alwashi. To wannan jahiliya a zamanin annabi, jahiliya kafirai suna wannan alwashi ma gumakansu, suna ce ma gumki idan ka biya min bukatuna na kaza, to zan ma kaza. A gumki gumki da bai biya musu bukatu. Sai ta au yasjuda li ghairillah. Ya daga cikin nau'uka na shirka, manyan shirka, kama wani abu sujuda wanda ba Allah subhanahu ta'ala. Da Allah subhanahu ta'ala ce wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yace wa min ayatihi al-layl wan nahar, yana da cikin alamomi cewa akwai Allah subhanahu ta'ala, al-layl wan nahar sun ishe ka alama ce babba, shaida ne babba cewa akwai Allah subhanahu ta'ala, dare da rana yadda ake jujuya su kuma. Sai ce mi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar, da rana da wata. Ranar da take fitowa kullum take faɗi, wata fito da gabas ta faɗi yamma, tana daga cikin alamu cewa akwai Allah subhanahu ta'ala, shi yake kula da su da wata gaba ɗaya. Wa ke kula da su? Duk halittu, duk abun da mutum zai sai ya kula da shi. Idan bai kula da shi zai samu matsala. Wutan na wadda muke shanta ta nefa misali, lantarki ko motar da wannan abubuwan ba ana kula da su ba. Shonishar misali, wannan kullum sai an mata gyara, kullum sai an mata kwaskwari ma, kuma har yanzu ba kai manufan ba, ci manufan ba. Cikin sanyin ma sai an mata gyara, ba da idan zahi ya zo mun shige ta. Amma abin da Allah subhanahu ta'ala yi, ku diba sama, farji albasara hal tara min futur. Ka kallace sama, Allah subhanahu ta'ala ya ce zaka ga tsaga a cikin ta, tana buƙata a mata kuskure misali, a gyara ta, ba ta buƙata. Shekara nawa yau ta yi sama tun an halice ta, ai baka sani ba, amma shekaru ne kawai ka sani masu yawa. Amma duk da wannan ba taɓa buƙatar gyarawa, an tura mutane su je su gyara ta, ko mala'iku misali, ba ta buƙata wannan. Wannan dalili akan wujudin nan akwai Allah subhanahu ta'ala da shine yi su, ba su buƙatar gyara sam sam. Sai ce washamsu wal qamar, sai ce la tasjudu lish-shamsi, ka ku saki kuma rana sujuda, wala lil qamar, ko ma wata. Kina akwai wanda suke bauta ta ma rana, ko da ake ce ma me ake ce musu? Majusawa ne ko majus, su ne suke bauta ta ma rana. To Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda ba abun bauta ba ne, halittun na shi ya halicce su, halittu ne kaman kowa, ba su cancanta a bauta ta musu ba. Ƙarshen ta sai ce wasjudu lillahi allazi khalaqahunna. Wa za ku bauta ta ma? Ku bauta ta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala sujuda, allazi khalaqahunna, wanda shine mahaliccin su. Amma za ka samu mutum musulmi yana ma wani mutum sujuda. An ga wannan abu ko ba gani? Na ma an gani. Har kabari ma suna mai sujuda. Kaga sun kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. To dai shi malaka ce au yasjuda li ghairillah, ko kama wani abu can daban sujuda, ba ma ka bauta ta sujuda ma bauta ce mai zaman kanta. Ruku'i ma wannan bauta ne, Allah yake ma kaɗai ruku'u. Dan shi ne tunda ruku'i bauta ne, dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan cewa mutum ya sunkuya ma dan uwansa, sunkuya wanda ake haka in ana ake cin larabci, akwai hani akan sa.
Bai halatta ba, saboda zai kai ka gari ga ruku'i. Duk abin da zai kusantar da mutum zuwa ga shirka da Allah subhanahu ta'ala, to annabi hana shi yake, hana yake. Sai shi au yastaghisa bi ghairi Allah fi ma la yaqdir alayhi illa Allah. Ko ka nemo taimako, istighasa da isti'ana suna shige ma juna. Istighasa idan ka shiga cikin kunci so sai ka shiga cikin kunci da damuwa misali, ba wanda zai iya hidda ka sai Allah subhanahu ta'ala. To ba ka koma wajen kowa sai wajen Allah subhanahu ta'ala. Idan ka koma wajen wani agaza ma shiga abun da bai iya, dan shi ma da shi la yaqdir alaihi illa Allah. Ka san abun nan kuncin nan da ka shiga, in ma rashin lahiya ne ko wani kunci can daban, ba wanda zai iya hidda ka cikin wannan kunci in ba Allah subhanahu ta'ala. Wannan idan ka yi shi ka juya shi zuwa ga wani, to ka shirka da Allah subhanahu ta'ala. Haka nan isti'ana, neman taimako. Idan ka nemi taimako wajen wani wadda ba zai iya taimaka ma ba, zai iya agaza ma ba kan abu, to ka shirka da Allah subhanahu ta'ala. Yanzu ka misali barayi suka shigo ma, sai ka ɗauka waya kan ma polis waya, suka zo suka agaza ma, ya halatta nan ko bai halatta? To wani shine wani malamin suke kwatanta wannan abu, tunda barayi za su shiga gidan mutum, ka zo ka neman taimako daga polis, kuma Allah ya turo ma su su agaza ma, ya ne ba za ka yi neman taimako shi waliyi wancan ba za a agaza ma? Wali bai jinka, ina yake jinka wali wanda kai ka sunanta shi wali ma wasan ko me shi. Ku diba kuma shubha, fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili. Haka suke an bid'a, shubha kawai suke bi, duk inda shubha take nan suke faɗi. To abinda mutum zai iya taimaka ma ba ne taimakon abinda mutum zai iya taimaka ma, mai kamin wannan abu zai iya miƙo ma, miƙo ma wannan littafi za ka iya miƙa wannan, ba shi ba ake ni. Amma wani taimako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in kan ai shi neman taimako wajen Allah subhanahu ta'ala. To cikin abin da mutum ba zai iya taimaka ma sai Allah, ke ma ka san shi. Duk abin da mutum ba zai iya ma ba sai Allah subhanahu ta'ala, duk kowa san wannan abu. Amma abin da mutum zai iya taimaka ma a hili, wannan ba ne ka nemo taimako wajen mutum ya agaza ma. Amma za ka faɗi misali ka ce ka kira wani shehu misali, ya wani, ya Ibn Taymiyya misali, mu zo ahli sunna mu tsaya mu take ta akan mu kan ya Ibn Taymiyya, za ka faɗi. Ibn Taymiyya na jin kai? Bai jin ka Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya zo addu'an kai ke buƙatar shi, kamar addu'a da gafarta ne, ba yana su roƙe shi bai agaza ma, bai jin ka, bai ganka, bai san ma da zaman ka. Sai kira Ibn Taymiyya taimaka ma, ka ga ka shirka da Allah subhanahu ta'ala. Saboda ni, saboda shi ka san bai ji, bai ganka. Allah subhanahu ta'ala shi yake jin ka, yana ganka. Ka ce ya Allahu, me yasa zaka ce Ibn Taymiyya? Kaga bai halatta ba, kai da kanka san ka shirka da Allah subhanahu ta'ala, ka hada shi a cikin ayyukansa wanda ya kaɗe ta da wani can daban wanda bai da wannan ayyuka, bai iya ma. To irin wannan shine isti'ana ko istighasa shirkiyya kan na shirka, nau'i na shirka. Amma duk abin da mutum zai iya agaza ma ya taimaka ma, to ba dai ka nemi agajinsa ko ka nemi taimakonsa ya taimaka ma. Amma abin da mutum ba zai iya ba sai Allah shi kaɗai. Arziki misali, lahiya gangan jiki misali, ba wanda zai iya baka ita sai Allah subhanahu ta'ala. Amma ka roƙe wani ya baka wannan lahiya ko arzikin, kaga ka shirka da Allah subhanahu ta'ala. Da shi ma da ka muna misali na shirkul akbar, misalai ne kawai ka na shirka, babban shirka wanda idan ka aikata su ko ɗaya daga cikin su shikenan ba kai ba musulunci, ka fita ka bar musulunci kwata kwata. Ko da kana sallah, ko da kana shi la ilaha illallah, sai shi haza a'zamu anwa'u ridda. Wannan shirka shine babban nau'o'uka na ridda. Dan shirka ita ce babban zalunci ko? Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Zalunci ne shirka. Lokacin da aya ta sabka kan sahabbai, Ibn Mas'ud yake cewa lokacin wannan aya ta sabka allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wanda suka yi imani ba su garwaya imanin su ba da zalunci. Zalunci Allah subhanahu wa ta'ala yake magana.
Bai ce shirka ba, zalunci kawai aka ce. Sahabbai fa shaqqa ala sahaba, sahabbai wannan aya ta musu nauyi sosai, sai suka koma wajen annabi suke tambayan sa. Kun ga su Larabawa ne, amma wannan larabci ya ba su wuya. Balantana ke ba balarabe ba, ka ce kawai littafi ne kawai, ba za ka je a karantar da ke wannan littafin ba, sa shi za ka yi kawai karantar da shi dan ka iya ɗan larabcin ka kaɗan, za ka haɗu da wasu kalmomi wanda baka san ma'anarsu. Sahabbai wasu kalmomi na larabci suna gagarin su. Kun ga lokacin bai zulum kin abun ya gagare su, ba su fahimci ayar ba, sai su koma ga annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ba haka ake nihi ba. Shin ba ku karanta haɗin Luqman alayhi salam libnihi, wa iz qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Inna shirka, ci gaba ko sai ce inna shirka la zulmun azim, lalle ita shirka ita ce babban zalunci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa ai shirka ita ce babban zalunci, shine ake ne a cikin wacce aya. Yawwa, na kenan zulm ke a cikin aya allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, wata shige ma sahabbai zulm ke ana nihin shirka. Inna shirka kuma ya ma ɗansa la tushrik billah, kake da ka hada Allah subhanahu ta'ala da wani abu can daban ka riƙa bauta mishi. Sai shi inna shirka, kasancewa tabbas ita shirka la zulmun azim, ita ce zalunci, babban zalunci. Ka zalunci Allah subhanahu ta'ala, ka zalunci kanka da Allah subhanahu ta'ala. Me yasa? Saboda shi Allah subhanahu ta'ala shine mahaliccinka, ya halicce ka ka bautata mishi, bai ce ka bautata ma wasu abubuwa, amma sai ka je ka juya wannan bautan zuwa ga wani can da wanda bai cancanta ba. Ka zalunci ko baka yi ba? To dai shi ma da yake cewa nan ga haza a'zam anwa'u ridda, ita shirka ita ce babban nau'uka na ridda, ba zalunci ba laifi wanda yake shirka. Dan wanda ya shirka bai da makoma sai wutar jahannama. Haɗarin shirka kenan. Malamai suna kawo mana, suna mana bayani haɗarin shirka. Idan mutum ya shirka ba shi ba aljanna, ba shi ba gafaran Allah subhanahu ta'ala, kuma ya fita daga musulunci gaba ɗaya. Idan ya mutu akan shirka shi kenan ya dawwama a cikin wutan jahannama, ba shi ba ceto. Wala tanfa'u shafa'atu shafi'i, wanda za su shiga ƙarƙashin wanda ceton masu ceto ba su musu amfani. Ka zo ka ce wani zai ma amfani ran tashin kiyama, wani zai ma amfani ran tashin kiyama. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa Fatima, ya Fatima la ughni anki min Allah shay'an, ya ke Fatima ba zan miki amfani komai ba gobe gaban Allah subhanahu ta'ala. Shi la ughni anki min Allah shay'an salini min mali Allah allazi a'tani, ki tambaye ni idan kina son dukiya wanda nake da in baki, amma dai can tashin kiyama ba zan miki komai ba. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma iya shi Fatima alaihi salam, shi ba zai mata amfanin komai ba ranar tashin kiyama, sai aikin ta sai imanin ta ko. To waye isa kuma zai ce shi zai ma wani amfani ran tashin kiyama bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi kowa ba wanda yake shi matsayi har annabawa ka ba wanda zai ma amfani. Amma duk da wannan masu shirka haka suke, bai sallar bai komai, zai ci wani zai cece wani ma har ya ce idan an gansa an shiga aljanna. Haka yake ciki a cikin tafansu, idan an gani an shiga aljanna. Kai wanda ma ya gani wanda ya gani ya shiga aljanna, wanda ya ga wanda ya gani har guda 12 wallahi a cikin tafinsa haka ne, har 12 idan ka ga shi ka shiga aljanna. Ku ji ku gani. To ya kamata ya yi irin wa'annan abubuwa idan akwai su cikin littafanmu, idan mu dai malamanmu wa'annan suka wannan abubuwa, wallahi da za mu faɗi mu bayyana, mu zo mu bayyana mu ce wannan kuskure suke ko ba haka ba, ba sa wannan zancen. Amma mu ɗauka su yi zancen nan ko za mu ce za mu bayyana ma mutane wannan kuskure ne wanda suka yi a cikin littafansu, duk ma mu sa a goge su littafan ko mu ƙone littafan ma ina amfani littafan. Amma su saboda ba sa da adalci, ba sa wannan abubuwa, ba sa wannan abubuwa, ba sa ma a sani. Idan ganin mutum zai saka aljanna misali, Abu Jahal bai gani annabi ba, za ka ce bai imani ba ko? To ba matsala. Abu Lahab bai gani annabi ba, za ka ce bai imani ba, eh to mun doka. To ina wannan macen da wadda ta zo ya annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce inni asra, ni wannan cutar nan ta falfadiya ake cewa tana samu. Me ya ce mata? Yace tunda kin gani ki tai za ki shiga aljanna ki tai. Sai ya ce mata isbiri wa lakil janna, ki haƙuri akan wannan cutar da ya same ki, amma makoma ki bi aljanna. Cutar ya danganta da cuta, bai ce ba tunda kin gani shikenan kin rubuta aljanna ta yake ci, bai huɗu mata wannan zancen ba, saboda ka san ganin mutum bai sa aljanna sai dai aikinka. Da shi annabi sallallahu alaihi wasallam man abta bi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu, duk wanda ya wani ranar tashin kiyama aikinsa ya tabar da shi, ba kai aikin komai ba, ka zo ba aiki, ba imani, ba aikin komai, to lam yusra bihi nasabuhu, dangantakar tashi ba za ta kai shi ko ina ba. Ke dan wane, ke dan shehi ne, ke dan malam ne, ke dan wane, bai ma amfani komai ranar tashin kiyama, sai da aikin ka kawai zai hinda ka, imanin ka da aikin da kai na imanin su ne kawai za su hinda ka ranar tashin kiyama. To shirka tana daga cikin babban abubuwa wanda za su warware ma mutumi musuluncin nasa. Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ke ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Lalle tabbas wanda ya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, hakikan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mai aljanna, haramun ce aljanna kansa, ba shi ba shiga aljanna. Duk wanda ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani abun bauta, idan baka gane shirka ba, ba gumaka ba, gumaka an wuce wannan kinsu, an wuce zamanin su. Zaka yi wajen irin waɗannan mutane wanda suke bauta ta ma kabarai misali, ka tambaye shi a matsayin shi na malami me shirka, sai shi ai shirka bauta ma gumaka kawai, haka zai ce ma dan ya ɓadda ka kawai, ya ƙara sa ka cikin ɓata. Sai ya ce ma ai shirka, me ma'anar shirka? Ka bauta ta ma gumki. Bai so ya huɗu ma gaskiya, a'a, shirka ka bauta ma wani abu can daban wanda ba Allah ba, shine shirka. Sawa'an gumki ne ko malami ne ko waliyi ne ko annabi ne ko mala'ika, duk ɗaya ne, ta yasu guda ce. Wanda ya bauta ma gumaka da wanda ya zo bauta ma annabawa misali, ko ya bauta ma wani waliyi, ran tashin kiyama dukansu fi jahannama khalidina fiha, idan ba su yi tuba ba jahannama ba, wutan jahannama ba za a yi su. Wannan in ji Allah subhanahu wa ta'ala gashi nan ya huɗe wannan lalle wanda ya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mai aljanna, ba shi ba aljanna, haramun ne aljanna a kansa. To ina da makomar tashi? Sai to ma'awahun nar, makomar tashi ita ce wuta. Wannan su ne fa ummuhu hawiya, makomar tashi ita ce mi wutan jahannama. Aya ta biyu wacce ke nuna cewa shirka, haɗarin shirka kenan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Inna Allah, lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala tabbas la yaghfiru an yushraka bihi, bai gafarta ma mutumin da zai shirka da shi, ya mutu akan shirka. Har tsahi ma na ciki ha, ban su an taɓa tsahi saboda za mu zo akan sa, tsahi ma na cikin shirka. To duk wanda ya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ya bauta ma wani abu can daban ba Allah ba, to Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ba gafara Allah. Amma sai to yaghfiru ma duna zalika liman yasha, wa za a gafarta ma ma duna zalika, wanda bai shirka ba kenan, ha, wanda yayi wasu kaba'ir manyan lafofuka, wannan tana Allah subhanahu wa ta'ala dama shi malaman suna suke ce tahta mashi'a, yana ƙarƙashin ganin dama Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda yayi kaba'ira kamar shan giya, zina, cin riba misali da wannan abubuwan, wannan idan ya mutu wannan tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya gafarta mai, idan ya ga dawa sai mai azaba, amma ba a ce zai dawo. Kuma idan ma an sa shi an mai azaba, malamai sun ce bai dawwama a cikin wuta, saboda wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da shi malamai suka ce duk wani laifi idan kayi bai dawwamar da mutum a cikin wuta in ba shirka ba. Shirka ita ce kawai, ban da kafircin wani. Shirka ita ce kawai za ta dawwamar da mutum a cikin wuta. Amma musulmi wanda yake kaba'ira fa huwa tahta mashi'a, yana ƙarƙashin ganin dama Allah subhanahu ta'ala ranar tashin kiyama. Idan Allah subhanahu ta'ala ya so ya gafarta mai, idan kuma ya so ya mai azaba. Amma idan ma an mai azaba za a hidda shi ake shi gida bai dawwama a cikin wutan jahannam.
Wani mashayin giya misali, mazinata da wannan abubuwan, idan dai musulmi ba sa shirka da Allah subhanahu wataala, sun mutu akan haka, to wannan ba za su dawwama a cikin wutan jahannama. Hidda su za a yi ta hanyar ceto, ta hanyar cewa a cece su ake su gidan aljanna, ko a musu azaba, hidda su ake su a gidan aljanna. Da shi Allah subhanahu wataala ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, zai gafarta ma wanda bai shirka ba, liman yasha, ga wanda ga dama. Kun ga akwai liman yasha. Da shi mutum kai ganganci dan an cewa shan giya misali ko zina bai sa amma mutum azaba, to kan mutum ya sakaci, ya ce ta shan giyansa misali, ta yanzu nansa ba ruwansa, yana cin, yana lafofuka, manyan lafofuka. Shi ne ya yi cewa ai ba za ka dawwama a cikin wuta ba, ko ba za a gafarta ma a kake haka, saboda wuta zahiri gare ta, in sha Allah sallallahu alaihi wasallam. An sallallahu alaihi wasallam wattaqun nar walau bi shiqqi tamr, ku yi tsoron wutan jahannama saboda zahinta, walau bi shiqqi tamr, ko da za ka ɗauka ƙaramin abu, dabino aka kwatanta ma, amma ana yin ƙaramin abu wanda za ka yi sadaka saboda ka cece kanka daga wutan jahannama. Ko da ɓarin dabino za ka ɓare ta biyu, ka riƙa yin sadaka saboda ka cece kanka ranar tashin kiyama daga wutan jahannama. Kenan ita sadaka tana cece mutum daga wutan jahannama. Ka riƙa yin sadaka saboda ka cece kanka daga wutan jahannama. To dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nar, ku yi tsoron wutan jahannama, zahi gare ta, zahi gare ta. To dan kaji ana ce Allah subhanahu wataala zai gafarta ma wanda bai shirka ba, to mutum kai ba sak ba ƙofa ba aka buɗe ma mutum ba, aka ce kai laifin wanda kake so ba, a'a, ka kiyaye, ka kiyaye. Dan wani mai waƙe shi khalli zunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuqa wasna kamashin fawqa al-ardi shawkati yahzaru ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Khalli zunuba saghiraha wa kabiraha, kai watsi da zunubi gaba ɗayansu, manyan da ƙananunsu, manyan zunubai da ƙananun zunubai duka yi watsi da su, kaka yi koɗe daga ciki. Za ka tuka, wannan shi ake ce ma imani, wannan shi ake ce haƙiƙanin imani. Wasna kamashin fawqa al-ardi ash-shawkati yahzaru ma yara, ka aikata kamar wanda yake tiya akan doron ƙasa, ga ƙayayuwa gaban shi, taka su zai, ga ƙaya gaban shi yana gan su. To a ɗauka ma cewa ya taka taka ƙaya ɗaya, ta biyu, ta uku, huɗu, biyar, idan su caccake ma mai ƙahuwan, ka iya tahiya? Zubewa za ka yi faɗi, shi kenan, ba ka yi ba tahiya, ba ka iya tahiya. To haka nan zunuban suke, idan kana aikata su zubar da ke za su, imanin kamar ƙwace ma za su. Kana zuwa masallaci kana sallah kana laifi, kana zuwa kana sallah, wata rana ba a ganka masallacin. Uquba akan mi? Saboda zunubin da kake. Zunubai suna dabebiyan mutum akan mi? Bautata ma Allah subhanahu ta'ala. Kuma aikin alheri yana sa ka ci gaba, imaninka karuwa yake, ka ci gaba da wasu ayyuka da da ke baka yansu. Amma laifuka suna dabebiyan mutum, su hana ka yin qiyamul layl, su hana ka zuwa masallaci misali, za su hana ka abubuwa giya, zunuban ka za su hana ka yin wannan. Dan shi yake ci gabar zunuban gaba ɗayan su kai watsi da su. Sai ce la tahqiranna saghiratan, kakare na ƙaramin zunubi, ƙaramin lafi kakare na, saboda bi innal jibala min al-hasa. Ka san wannan manyan duwatsunan nan asalin su ya suke, idan baka san su kaje Zandar ka gani, kaje Zandar da Magarbo kaje ka gani, dutse ya zaka shi dan ƙarami ha a yau bayan shekara 3 ya zama haka, girma yake. Ni na ga wani da ido na, ke maka ga ayyukan Sulaiman, duk wanda ya zama Zandar ya san wannan abu. Dutse zaka bashi dan ƙaramin sa, amma gobe zaka gan shi ya zama babba, ya tudu ya zama babba. To innal jibal min hasab, ƙananan zunubai da zaka rena su, su za su taɓar da kai, so kai ka sayar da kama da imani ka gabaɗi, ka bar hanyar masu imani. To dan shine wa'annan ayoyin wanda suke cewa Allah subhanahu wataala zai gafarta ma mutum idan matuƙar bai shirka ba, to kake wasa da zunubi, ba koha bace aka baka aka cika ta yin laifi, a ka kiyaye laifi duka, don laifi ka kiyaye shi. Lokaci yayi ne ko yawwa sai su fa shirku Ba mu iya sa'aya ba ko? Wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Duk wanda zai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, hakikan ya kago isman, zunubi, aziman, babban zunubi, babban laifi. Laifi na ba wani laifi kamar shi shirka. Allah subhanahu wa ta'ala bai sa a shirka da shi. Da shi hadisai sun tabbata, duk wanda man laqiya Allah wa huwa la yushrik bi shay'an dakhala al-jannata. Duk wanda zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala bai shirka da shi, ina ne makomar tashi? Aljanna. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ibn Mas'ud, duk wanda zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala bai shirka da shi ba, makomar tashi ina? Aljanna ce makomar shi. Wa man laqiya Allah, ko man laqiya Allah wa huwa yushrik bihi dakhala an-nar. Amma duk wanda zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala alhali yana shirka da shi, ina ce makomar tashi? Wutan jahannam. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga haɗarin shirka ko? To dai shi shirka babban abu ne, babban laifi. Da shi malaka cewa wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Haqiqan wadda ya shirka da Allah subhanahu ta'ala, haqiqan ya bata, bata ma mai nisa, babban bata kenan, bata shi duhu ne shirka. Fa shirku huwa akhtaru anwa'ir ridda. Malaka cewa ita shirka ita ce babban nau'uka na rida masu haɗari, masu haɗari ne gaske. Wa huwa an ya'buda ghayra Allah bi ayyi naw' min anwa' al-ibadat, shine ka bauta ma wani abu can daban wanda ba Allah ba, daga kowane nau'i na bauta Allah subhanahu ta'ala. Sai ya fara ma biddu'a, ya maimaita wannan mala yana maimaita saboda karatun ya tabbata a cikin kwakwalwar mutum, dan shi suke maimaita. Kaga can ma dama ya kawo maka nau'uka na shirka, nan ma sai sake ma sai shi biddu'a, shine ka bauta ma wani abu kana roƙonsa, ka yi watsi da Allah subhanahu ta'ala. Roƙo, addu'a, wa ake roƙa? Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ake kaɗai ta cikin roƙo. Shine kama misali addu'a, mu yi bayanin addu'a ko haka ya ce bizabhi, haka nan da yanka, kama wani abu can daban yanka wanda ba Allah subhanahu ta'ala ba. Yawanci wanda suke ma wani abubuwa, wasu abubuwa yanka, ba su ambaci sunan Allah subhanahu ta'ala, ba su ambaci suna, sai da su ambaci wani suna daban na aljannin wanda ya umarce su. Ko dai ka su ambaci sunan Allah ko ka su ambaci komai, kawai su yanka haka ba sunan komai. Dan aljanni in kana ambata Allah subhanahu ta'ala bai shaidani ko bai taɓa wannan abu. Duk abin da kace bismillah, dan shi bismillah tana da kyau a ko ina. Ya gulam sammillah ko idan zaka ci abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullah bin Umar, ya gulam, Abdullah bin Umar ne ko, sammillah, kace bismillah idan zaka ci abinci, saboda shaytan shi kenan ba zai iya taɓa wannan abincin ba. Akwai wani hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawo abinci haka a sai ta abinci za a ci, akwai ce yarinya za ta yi ta sawo hannunta a cikin abinci, annabi kaf sai kawo mata, saboda ni ba za ta ambaci suna Allah ta sa ta ɓata abincin. Idan ka sa baka ambaci hannunka cikin abinci, baka ambaci suna Allah subhanahu wa ta'ala, to shaytan zai samu dama akan wannan abincin. Dan shi komai idan zaka kace bismillah, haka ne idan zaka aje tufafinka bismillah, aljanna ba zai taba ba, shaytani ba zai taba wannan ba. Aljanna ba, aljanna su musulmi ne a cikin shayatin kan shaytanan su ne kafirai, kafirai a cikin aljanna. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam su aljanna ai abinci suna ci abinci, abincin su kashi ne ko? To ya ce idan zaka tilla wannan kashi ka ambaci sunan Allah kan wannan kashi, saboda shi aljanna musulmi kashin shine abincin nasu, ai abincin su ne kashi. Da ka ce bismillah ka yadda za su zo su gurgura wannan kashin su cinye shi gaba ɗaya ko? Ta kawai ya aje kashi gobe ya zai bincika ga har aljanna ya cinye ko bai cinye ba. Ba haka ake nihi ba, ba ka san yadda yake kasance wannan ghaibin, sai dai mu yi imani kawai shi ke musallam. Eh mana, eh mana, tana akwai nama a kansa in kace bismillah, Allah a'lam. Akwai nama a kansa ya zo ya ci nama ya ce ya bar kashin, Allah a'lam yadda ke kasance. Wannan ghaibu ne, imani kawai shine namu, amma wani bincike ba namu. To sai shi man yushrik billah faqad dalla dhalalan ba'ida.
Wa huwa an ya'budu ghayra Allah bi ayyi naw' min anwa' al-ibadat, bid-du'a ko wa biz-zabh, wajen yankan muke ko, wa bin nazari, da yin alwashi, mun tattauna akan alwashi ko, wa bil isti'anati, bil istighasa, da yin istighasa. Istighasa muka ce idan mutum ya shiga cikin kunci sosai, amman yujibu al-muttar idza da'ahu wa yakshifu as-su, a ilahu ma'a Allah, wa zai iya kawo agaji ga wanda ya shiga cikin kunci in ba Allah subhanahu ta'ala, in ba Allah subhanahu ta'ala ba? Sai ce a ilahu ma'a Allah, shi zaka sanya wani abun bauta da ka haɗa shi da Allah subhanahu ta'ala? Idan ka shiga cikin kunci kenan Allah subhanahu ta'ala kawai zaka fuskanta, ba wani ba can daban. To dan shi nan ya ce bil istighasa, bil istighasa fi ma la yaqdir alayhi illa Allah, ka nemo taimako wajen Allah subhanahu ta'ala cikin abun da ba wanda yake da iko a kansa sai Allah subhanahu ta'ala. Ke ma ka san sunan abubuwa, ai mu ambata wasu abubuwa daga ciki. Yad'u al-mauta, kamar wanda zai ta yi mamaci yana cikin kabarin sa, kana roƙonsa ya biya wa bukatun ka, mun shiga cikin kunci, mun shiga cikin halin kakanin ka, misali ka biya muna wani, zai zano da sunansa shi wanda yake cikin kabarin, bai jin shi, bai gansa, ina zai iya ba shi amsa? Bil isti'ana, na ba matsala, duk da yin ta yin su guda ne. Wa bil isti'ana fi ma la yaqdir alayhi illa Allah, neman taimako kenan cikin abun da ba wanda zai iya taimaka ma sai Allah. Yad'u al-mauta, kamar wanda zai ta yi yana roƙon mamuta wanda yake cikin kabarin, ka san cewa bai jinka, ba jinka yake ba, yana ganka, ka san tabbas bai ganka. To me kuma ka je gaban sa kana ce biya ma bukatun naka, ya ma arziki, ya baka ya arziki da kai da lahiya, misali ya baka lahiya, ana yin sa ko ba a yi? Idan ka shiga wancan gehe yawancin suna yi. Wannan shine aikin su, wannan shine addinin nasu, kuma ba su hita su bayyana wa mutane cewa wannan shirka ne, sun ƙyale mutane a cikin duhu, ba su karantar da su. Dan shi masallatan nasu nisa suke da ni da karatu, ba wannan masallatan nasu da ake karatu a sa littafi a ce a karantar da mutane, ko su buɗe makarantar manya su karantar da su don su gane addini, ba su haka, ba sa yi wannan abubuwan. To shi ne ke cewa yad'u al-mauta, yastaghis bil qubur, ya neman agaji daga kabarin, yastanjid bil amwat, yana neman taimako, istinjad duka taimako ne, bil amwat. Hadha huwa akhbar anwa' ridda wa azamuha, wannan shine mafi girman nau'i na ridda wanda zai tubar da mutum daga musuluncinsa, ba ke ba musulunci a idan kai wannan abu, kuma kana mutu akan haka ba kai tuba ba, makomar ta kai ta shimi wutan jahannam. Kina wannan abubuwa da muhimmanci musulmi su san su, kan mu jahilci wannan abubuwa sam sam, kan mu ce ai tauhidi bai da amfani, me amfanin sa? Wannan shine amfanin sa. Idan baka san tauhidi ba zaka auka ma shirka, kamar yadda su suke, kana gan su a yadda suke, ana aiko su a cikin mi so me ake ce mishi, yanar gizo ko? To kana gan su a cikin da suke bauta ma kabarin nan, dan sun jahilce tauhidi, ba san tauhidi ba, dan shi ne. Da kuma haɗarin shirka, mutuwa akan haka, idan ka mutu akan haka shikenan ka halaka, ka halaka. Mubiqat, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunanta ma shirka. Mubiqa ita ce abun da zai halakar da kai, shikenan ba ke ba aljanna, ba ke ba hutu. Ka diba ka gan duniyar nan shekara nawa zaka ka je ka bauta ma wani abu ba Allah subhanahu wa ta'ala, ka mutu akan haka. Can shekara nawa zaka idan bayan mutuwa? Akwai da san shekarun da zai bayan mutuwa? Kafin ma a busa ƙaho, ka san shekaran da nawa zaka a cikin kabari? In an tayar da kai da kabarin misali, aka sa mutum wutan jahannama saboda yayi wannan aikin, Allah kiyaye. Shekara nawa zai a cikin wutan jahannama? La yamutu fiha wala Yahya. Dawama zai a cikin ta, khalidina fiha abada, sun dawama a cikin ta, Allah da yake kiyaye. Dan shi sanin tauhidi da nisanta shirka na da muhimmanci sosai. Ba san ko lokaci yayi ba. Yawwa, in lokaci ya sai a tsaya, saboda akwai masallata, Allah saka musu da alheri su ma masallata. Allah ya biya mana bukatu na duniya da lahira. Allah sa mu huta kan tauhidi, mu inganta imanin wanda shine mai akhdari ke ce awwal ma yajibu ala insani tashihu imani. Farko abin da zai wajabta kan bawa ya inganta imaninsa, ka inganta imanin ka muta kan imani yayi komai. To nan za mu da lokaci yayi, sai sati mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.